Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 3 ga watan Mayun 2018, mahukunta suka rufe jami'ar KUST da ke Wudil a jihar Kano, sanadiyyar boren da 'yan makarantar suka yi bayan da wani ɗalibi ya nutse a kogi. Ɗalibin mai suna Faruk Abubakar, wanda yake shekara ta uku a fannin koyar da ilimin kimiyyar halitta, ya je wankan kogi ne tare da abokan karatunsa guda biyu. Da misalin ƙarfe 6:30 na almuru sai ruwa ya ja su, amma aka samu aka ceto ragowar biyun. Wadda ɗalibai suka sanarwa da hukumar makaranta, sai ta tuntuɓi sarkin ruwan Wudil domin ya kawo ɗauki. Sai dai sarkin ruwan ya bayyana cewa ba sa shiga kogi da daddare, don haka sai dai a bari sai washegari. Akan haka ne ɗaliban na KUST suka fusata, inda suka zargi hukumar makarantar da nuna halin ko in kula. Daga nan suka bazama cikin makarantar, suka fara ƙone-ƙone da fashe-fashen gine-gine da kayan aiki. Wuraren da suka lalata sun haɗa da cibiyar kwamfutocin jami'ar, da asibiti, da ofishin jami'an tsaro, da ɗakunan kwanan ɗalibai, da ɗakunan gwaje-gwajen kimiyya, da kuma ajujuwa. A cewar shugaban jami'ar Profesa Shehu Alhaji Musa, ɗaliban sun lalata kayan aikin da farashinsu ya kai naira miliyan 500. Sanadiyyar wannan boren ne hukumar jami'ar ta rufe makarantar tsawon kwanaki 67. Kafin komawa kuma, jami'ar ta rushe ƙungiyar ɗalibai bisa zargin ta taka rawa a boren. Haka kuma ta umarci ɗaliban da kowannensu ya biya naira 17,000 kafin komawa. Hukumar jami'ar ta bayyana cewa naira 4,000 kuɗin gwajin ƙwaƙwalwar da za a yi wa ɗaliban ne saboda tantance masu shaye-shaye, sai kuma naira 13,000 diyyar ɓarnar da suka yi. Ɗaliban dai da iyayensu sun koka akan wannan mataki na jami'ar, amma gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya goyi bayan hukumomin makarantar. Sai dai gwamnatinsa ta biya kowane ɗalibi ɗan asalin jihar Kano naira 5,000 daga cikin kuɗin, su kuma ɗaliban suka nemo ragowar naira 12,000. A ranar 9 ga watan Yulin 2018 aka sake buɗe jami'ar ta KUST Wudil domin ci gaba da karatu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.